بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 18 ga watan Jimada Al'ula, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina 1446, ya yi daidai da 20 ga watan 11 Nuwamba, mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Rana ce ta karatun littafinmu na Kitabu Shifa bi tarifi huquqi Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Sheikh al-Islam Al-Qadi Al-Yahsubi Al-Maghribi, Qadi Iyad. Za mu tashi farkon fasali na biyar a babi na biyu, kismi na biyu a Kitabu Shifa, shine ma'anar mahabbati lin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa haqiqatiha. Wannan fasali zai yi magana cikin ma'anan menene ma'anar soyayya. In an ce san Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zai ta'arifin ma'anar soyayya, wato soyayya a ma'anar soyayya. Zai kuma faɗi menene ma'anar soyayya idan an dangana da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko an dangana zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko an dangana zuwa ga mutanen kirki, salihai bayi kamar sahabbai, alaye, malamai, haka dai da duk wani mutum nagari. Wa haƙiƙatiha, kuma menene haƙiƙar in aka ce soyayya, wane yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to me ake nufi? Wane a kuso Annabi, to me ake nufin ku yi? Wane yana son abu kaza, me ake nufin wannan mutumin yayi? Ikhtalafa an-nasu fi tafsiri mahabbatillahi wa mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mutane sun yi saɓani. Annasu a nan yana nufin masana, tsakanin malamai da masana lugar Larabci sun yi saɓani cikin tafsirin, wato bayyana menene ma'anar soyayyar Annabi, soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, to menene ma'anar son Allah? Fattabi'uni, menene ma'anar son Allah din? Ko la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba, menene wannan soyayya mahabba din? Wa kasurat ibaratuhum fi dhalik. Yace fassarorin masana yayi yawa a cikin menene ma'anar son Allah da son manzon Allah. Kowa cikin magabata malamai ya faɗi ma'ana daban, wani ya faɗi wata ma'ana, wani ya faɗi wata ma'ana. To amma dukkan ma'anonin in ka tattare su suna komawa zuwa abu ɗaya ne. Ibaratuna shatta wa ma'ana ka wahidin, ko a wa kullun ila dhakal jamali yushiru, walaysa tarji'u bil haqiqati ila ikhtilafi maqal. Yace amma dukkan waɗannan ma'anoni da aka faɗa da waɗannan ibarori na meye ma'anan soyayya a janibin Allah da janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkan ta bata kasance ba tana komawa a gaskiya a haƙiƙarta ila ikhtilafi, zuwa wani saɓani maqal na magana. Ma'ana saɓanin kawai zai zama wajen lafazi ne, lafazin ne aka zai lafuzan za su saba, amma a ma'ana guda ne. Walakin naha ikhtilafu ahwalin, ya ce kawai ikhtilafu saɓani ne na hali, na yanayi. Menene idan wane yayi za a kira shi soyayya? Menene in wane yayi za a kira shi soyayya? Menene in an ƙaurace wa abin za a ce soyayya ta sa a ƙaurace ma wannan abin? Yace faqala Sufyan: المحبة اتباع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، كأنه التفت إلى قوله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، فاتبعوني يحببكم الله. Yace Malam Sufyan, ko dai Sufyan Thauri ko Sufyan ibn Uyayna. A mafi yawa in an ce Sufyan a wajen malaman musulunci, an ce Sufyan ya ce, aka yi shiru, to kawai ana nufin Sufyan Thauri, Sufyan Thauri. To amma zai iya yiwa ya zama Sufyan ibn Uyayna, domin da ba Sufyan din su biyu ne sanannu cikin tabi'ai. Yace Malam Sufyan Thauri ya ce a soyayya a hakikarta shine ittiba'u Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bin Annabi, bin Annabi. Fattabi'uni da Allah madaukakin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya sau da kafa. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ittiba'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin sa. Ka annahu iltafata ila qawlihi, ya ce kamar da shi malam Sufyan Thauri yana so ne ya juya ma'anan mahabba din ya mai da shi ƙarƙashin ayar qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, faɗin Allah madaukakin sarki, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance da gaske kuna son Allah, kamar Yahudawa da suke cewa su ne masoya Allah, su suke son Allah, su Allah yake so. A ce to ka gaya musu ya Rasulullah, inda gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ka ce to su bi ka, shine alaman cikan son Allah. A Ali Imran aya ta 31. Wa qala ba'dhum, ya ce wani cikin magabata, cikin malamai ya ce mahabbatur rasuli i'tiqadu nusratihi, san annabi shine kudurce taimakon annabin da addininsa, ka kudure cewa zaka ba da dukkan kariya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya nemi annabawa su yi ko duka annabawa Allah maɗaukakin sarki ya nemi a wa iza kadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna, latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Shine kudirce wato nusra ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da taimako ga addininsa, ba da kariya, wa dhabbu an sunnatihi, da kuma ba da kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk yadda zaka yi kaga cewa baka bari wata sunna ta yi indirasi ba. Alamani yawman dirasu sunna mahid dalali qa'idi lil janna, da shehu yake faɗi ko cikin Nafatu Malikil Gani a littafin Kwanakiriya, alamani yawman dirasu sunna, cewa ba abin da yafi ƙona min rai, ba abin da yafi tada min hankali kaman indirasin waɗansu cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani abu sunna ne, amma ka samu mutane sun yi kau da kai gabarinsa, sun yi shakulatin ɓangaro gabarin aikata wannan. Shehu ya ce to in kana son ka san menene damuwa ta a duniya, to shine macewar sunnar Annabi Muhammadu. A ce ga wani abu sunna ne amma mutane ba su aikata shi. Alamani yawman dirasu sunna mahid dalali sunnatu mahid dalali qa'idi lil janna. Saboda haka azabbu an sunnatihi, ba da kariya da wani yayi fito na fito da sunna, kai fito na fito da wannan mutumin saboda kare sunna. Ba wani mutum da yake gaba da sunna, sunna ce take gaba da shi. Saboda haka da wasu al'umma ko wasu mutane suna neman fito na fito da wani abin da wannan abin ya inganta a sunna, to kai kuma ka zara takobin ba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zama nasiru sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ka zama nasiru sunna. Shehu Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, Shehu Dan Fodiyo ko Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta a cikin littafinsa cewa malamai na Allah kala biyu ne. Malamai na Allah kala biyu ne, kowannen su yana da wato malamai ba na Allah ba da na Allah, malamai kala biyu ne, akwai na Allah, akwai wanda ba na Allah ba, kuma duka malamai ne. Yace kuma kowannen su yana da sifa uku ne, wannan yana da sifa uku, ɗayan kuma yana da kishiyoyin waɗannan sifofin guda uku. Yace malamai akwai ulama'us sunnati, ahlul zikiri, ansarur rahmani. Ulama'us sunnati, ahlul zikiri, ansarur rahman. Yace malamai, akwai malamai na sunna wanda su aikin su kullum shine yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaɗa sunnar manzala sallallahu alaihi wa sallam, ulama'us sunnati. Ahlul zikiri, ma'abota zikiri, ma'abota zikiri wanda suka riƙe ayyuka na azkarai suna yi lokaci bayan lokaci, a ba su rabuwa da zikiri, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Ansarur rahman, mataimakan Allah, wato sojojin Ubangiji, wanda duk wanda zai fito na fito da wani abu na addini za su fito na fito da wannan mutum. Ya ce to wannan malamai kashi ɗaya kenan. Su kuma ɗaya kashin kishiyoyin wa'annan ne. Su kuma waɗannan su ne ulama usu'i. Kaga kishiyoyin ulama sunnati kenan, ulama usu'i, munanan malamai, ba su da aiki sai zagi, ba su da aiki sai ɓatanci, ba su da aiki sai ci da addini, wato dai duk wani abu mummuna to za ka same su a ciki, kuma da sunan malinta. Ulama usu'i, Yace zaka same su wa'incan ba ahlul zikiri ba, to su kuma wannan ahlul gaflati, ma'abota rabkana, ba ruwansu da zikirin Allah, balma yaƙi suke da mai zikirin Allah. Ahlul gaflati kenan. Wa'incan ba ansarul lahi ba, to su kuma wannan ansaru shaitan. Ansaru maza? Ansaru man? Ansaru shaitan, mataimakan shaitan, sojojin shaitan kenan, wanda ba su da aiki sai ƙoƙarin fasa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin raba kan al'umma da duk wani abu da zai zama kira ne zuwa ga addinin musulunci don haɗa kai, to suna yaƙi da wannan abin. Sun zama ansaru shaitan. To saboda haka dai ya ce wadhabbu an sunnatihi, da ba da kariya ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal inqiyadu laha, da kuma jawuwa zuwa ga sunna din. Ka jawu zuwa ga sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallama, wato ka zama duk abin da zaka yi sunna ce fitilarka, duk abin da zaka yi sunna ce idanunka, sunna ce gabanka, ita take maka jagora. Dan ba wani abu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bari bata faɗi yadda za a yi shi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi jami'i ahyanihi, hadisin sayyida Aisha au kama qalat radiyallahu anha wa alaiha salam. Saboda haka dai ya zama kana mai inqiyadi da sunna din. Wa haibatu mukhalafatihi, da kuma jin kwarjinin sabawa Annabi Muhammad. Wato ka riƙa jin tsoron sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai ka ce kawai mutum ya riƙa jin tsoron da kunya da jin nauyin sabawa Allah. Duk sanda zai sabawa Allah tabaraka wa ta'ala, ya riƙa ji kai, Ubangiji fa subhanahu wa ta'ala yana gani na duk abin nan da na aikata. Ba muraqaba kenan ba ko? An ta'budallaha ka annaka, na'am, tarahu ko? Shine duk abin da zaka yi kasancewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin ka, kuma yana ma da wakilai. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kasancewa akwai raqibu da atidu, wakilan Allah da ya wakilta su su rinka muraqabanka kowane lokaci cikin awa 24. Kasan duk wanda ya san an sa shi abu, sai aka sa masa mai gadi wanda zai kula da shi, to zai yi ƙoƙarin yin abin da zai yi da jauda, saɓanin wanda aka sa shi abu aka kau da kai ko? To ka sani shi Allah Maɗaukakin sarki baya kau da kai. Duk inda kake, in a kogo kake, in a rami kake, in a ina kake, Allah Maɗaukakin sarki. To ɗan adam ya riƙa jin wannan, ya riƙa jin duk sanda zai saɓan Allah, ya riƙa ji ba zan iya ɓuya ma Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Duk sanda zai wani abu na saɓa, na rashin gaskiya, na saɓan Allah, ya riƙa jin cewa kai, wai Allah yake kallo na, yanzu zan aikata wannan abin, ya kamata kuwa Allah yana gani na na aikata? To duk ɗan adam in ya ji wannan a ran shi sai ya ga kai, bai kamata na aikata ba. Saboda me? Saboda ai babu raini kamar jagoran ka ya sa ka ya hana ka abu, kuma kai abin akan idan shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Babanka misali, ko wani jagoranka ya ce ma kar ka yi kaza, sai ya zama kana ƙi akan idan shi, a bayan idan shi kuma kana ɗan aikatawa, wata ran kawai sai ka zo gaban idan shi ka yi. Ƙarshen rashin kunya kenan. Saboda haka suke cewa duk mutumin da baya jin shayin saba wa Allah maɗaukakin sarki akai akai, to wannan yana ma hadarar Ubangiji rashin kunya ne. Shine wa haibatu mukhalafatihi. Faqala ba'dhum, ya ce wasu cikin magabata suka ce ma'anan soyayya almahabbatu dawamu dhikri, shine yawan ambato lil mahabubi, ga wanda ake so din, yawan ambaton wanda ake so, kamar yadda makaranta a babin baya ko, man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, duk wanda ya so abu to zai yawaita ambatan wannan abin din. Man ahabba shay'an akthara min zikrihi, zai riƙa yawan ambatan abin. To wasu kuma suka ce su ma'anan mahabba kenan shine a samu kana, idan san Allah kake, ka ce kai masoyin Allah ne, to a same ka lokaci bayan lokaci cikin zikirin Allah. Idan san manzon Allah kake, a same ka cikin ambatansa, cikin tuna shi ba mantawa, ko cikin aikata sunnonin shi, wanda aikata sunnonin ne zai tabbatar da baka manta da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala akhar, ya ce waɗansu cikin magabata kuma suka ce itharul mahbub, suka ce abin da ake ma'anan soyayya shine itharul mahbubi, Zaɓar abin so ɗin, zaɓin abin so ɗin. Idan kana da masoyi, to ya zama isarul mahabub, ma'ana zaɓin abin da kake so, wanda kake so, abin da yake so shi za ka yi, abin da baya so za ka bari dan shi. Shikenan soyayya ta cika. Wa qala ba'dhum, waɗansu cikin magabata suka ce almahabbatu, abin da ake ce ma soyayya shine ash-shauqu ila al-mahbub, ka riƙa jin shauki, ka riƙa jin san. Dan shi ma ash-shauqu din ɗaya daga cikin soyayya, ɗaya daga cikin fasarorin ma'anan soyayya ne a wurin wasu ko. Ash-shauqu, ka riƙa jin shauki, wato ka riƙa jin san. Ash-shauqu ila mahbub, shauki zuwa ga masoyi, kullun ka riƙa ji, kamar da yadda muka karanta a baya cikin ma'anoni na maganganun waɗansu daga cikin sahabbai, za su rasu su riƙa murna za su mutu saboda za su haɗu da abin san su. Gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahba, ko gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, ko gobe za mu haɗu da masoyi, in an jima za mu haɗu da masoyi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi. Wa qala ba'dhum, waɗansu cikin malamai kuma suka ce ma'anan soyayya ga Allah da manzo Allah shine almahab muwada'atul qalbi li muradir rabbi, daidaituwar zuciya ta daidai da aikata abin da yake cikin yardar Ubangiji. Muwada'atul qalb li muradir rabb, ko ka zama baka da wani nufi sai nufin Allah. Muradi muradul haqqi fal abdu kal qalam, ko muradi muradul haqqi fal abdu kal qalam. Ka zama muradin ka kawai muradin Allah, ka zama kai kamar alƙalami kake. Ka san alƙalami, duk abin da kaga alƙalami ya rubuta ba shi ya rubuta ba, rubutawa akai da shi. Haka ne? Alƙalami bai taɓa tashi da kanshi kawai ya kama rubutu shi kaɗai ba. A'a, akwai wanda yake tasrifinsa. Bihi wa ilaihi minhu anhu tasarrufi muradi muradil haqqi fal abdu kal qalam. Ko to ka zama haka, sai ka zama haka ne ka zama Abdullahi haqiqatan. Ka zama ba wani abu zaka aikata sai wanda Allah ya ce a yi. Duk wanda Allah ya ce a bari ba za a same ka a wurin ba. To wannan san Allah kenan, shine zuciya ta dace da abin da shine muradin Allah subhanahu wa ta'ala cikinta da cikin duk abin da take ba umarni na hannu da ƙafa da baki da ido da kunne. Don ita, don dukkansu waɗannan ma'amurai ne daga zuciya. Zuciya ce take cewa ɗau kayan mutane, zagiwa ne, taɓawa ne, taɓa abu na haramci da aka hana maka. Zuciya ce ke cewa harshe yi zagi, yi gulma, yi tsegumi, yi tsugududi, yi giba, ko yi kaza. Zuciya ce kan ce ma ido kalli abu kaza, dubi abu kaza, dawwamar da kallo abu kaza, saurari kaza, ko taka zuwa wuri kaza. Waɗannan alhawasul khams ɗin, gabbai guda biyar, dukkansu suna karɓan umarni daga zuciya ne. Matukar mutum bai kaddaro a zuciyar shi ba da hankalin shi, ba zai tashi kawai ya kama tafiya bai san inda za shi ba haka kawai, ba tare da a zuciyar shi ya kaddara bar in tashi in tafi ba. Ba zai buɗe baki ya magana ba sai in daga zuci ya riga ya tsara maganar da abin da zai ce da tsarin maganar. Ko to haka, to ana so ya zama zuciya ta dace da muradin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yuhibbu ma ahabba wa yakrahu ma kariha. Ya so duk abin da Allah Rabbu yake so, ya ƙi duk abin da Rabbu yake ƙi. Wannan masoyi kenan na Allah. Wa qala akhar, ya ce wani kuma cikin magabata ya ce almahabbatu mailul qalbi ila muwafiqin lahu, karkatar zuciya ila muwafiqin lahu, zuwa ga karkatuwan zuciya ila muwafiqin la, zuwa mai dacewa da shi. Ma'ana zuciya ta karkata zuwa ga abin da take so ya zama mai dacewa da san wanda take so ɗin. Abin da yake so shi take so, abin da yake ƙi ko ita tana so za ta ƙi wannan abin. Cikar soyayya kenan. To duka waɗannan dai ibarat ne, ibaratu na shattawa ma'ana ka wahidin. Wa aktharul ibarat al mutaqaddima, Alqadi Iyad ya ce to duka mafi yawan waɗannan ibarorin da aka gabatar isharatun ila thamaratil mahabbati duna haqiqatiha, dukkan su ya ce mafi yawa suna ishara ne zuwa ga samara ɗin soyayya, amma ba haƙiƙan soyayya ba. Ma'ana samara Menene in kai soyayya zaka samu? Shine samara, kamar 'ya'yan itacen soyayya din. Samara shine ɗan itace. In ka shuka ice, in ka shuka bishiyar mangwaro, ka shuka ayaba, ba muradinka wannan itacen ba, muradinka mai itacen zai samar. Haka ne? In ka je kai noma, kai shuka, ka shuka masara, ba muradinka karan masarar da karmamin bala, muradinka 'ya'yan abin da za ta samar. Sai ce to duka waɗannan ibarat ɗin mafi yawan su samarat ne na soyayya, ma'ana abin da soyayyan take haifarwa, amma ba su ne haƙiƙanin soyayya ba. Ya ce wa haƙiƙatul mahabbati, ya ce haƙiƙanin abin da ake ce ma soyayya, almailu ila ma yuwafiqul insana kadai. Ya ce shine karkata zuwa ga abin da zai dace da abin da ya dace da mutum, abin da ya dace da mutum yana so. Ma'ana kai da kake so, to abin da kake so a zuciyarka, karkata zuwa ga abin da kake so ɗin, zuwa ga wanda kake so. Zuciyar ta yi maili, ta karkata ta yadda abun ba zai iya ɓoyuwa ba, ta yadda soyayyan ba za ta iya ɓoyuwa ba. Almailu ila ma yuwafiqul insan wa takunu muwafaqatuhu lahu. Yace to wannan kuma zai kasance muwafaqarsa gare shi, imma listizazihi bi idrakihi, ko dai jin daɗinsa da riskar wannan abin da yake so, jin daɗinsa da riskar wannan abin da yake so. Idan abin laushi ne, ma'ana shi Allah ya shi da son laushi, son katifa, to ya rusku zuwa ga samun katifar. Ko misali in laushi ne, in santsi, in ƙanshi ne, in ɗanɗano ne, in kyau ne na ido, in wani sauti ne na kunne, to dai ya zama wani abu ne wanda yake jin daɗi zuwa ga wannan abin da yake so ɗin. Wani Allah ya sa mai son kiɗe-kiɗe, wani Allah ya sa mai son karatun Alƙur'ani, wani Allah ya sa mai son yaban Annabi. Haka kowa kowa da kalar abin da shi zuciyar shi ta fi so ta ji ana yi, tana jin daɗi. A bi idrakihi ya ce ka hubbi suwaril jamila, ya ce kaman san sura mai kyau. Akwai wanda Allah ya halicce shi, shi kawai yana son ya ga kyakkyawa. Wani kuma ruwan shi da kyakkyawa da mummuna duka ma duka ɗaya ne. Wani ko wato wani yana da test, ko abu zai siya sai ya yi ta cancanawa, ya yi ta ruwan ido. Ko saboda me? Saboda akwai abin da zuciyar ta fi maili zuwa gare shi. Da za ka kawo mishi abubuwa suna kama da juna, sai ya yi ta juyawa, ya juya, ya juyo, ya duba. Saboda me? Saboda wai akwai wanda ya fi so cikin abin. Yana son asurar jamila wal aswat alhasana, ko kuma sauti kyakkyawa. Sauti kyakkyawa, wani yana so ya ji sauti mai kyau. Wannan ne ma yasa aka samu kiɗa-kiɗa ko? Saboda kiɗa yana ƙara ma sauti mene daɗi. Aka samu mizmar ko mazamir, kayan kiɗe-kiɗe. Wani ba ruwan shi ma da abin da ake faɗa, shi kiɗan ne kawai yake kai shi. Ko ana kiɗawa yana jin daɗi. Da za a zare abin da ake faɗan a bar kiɗan, zai ci gaba da jin daɗi. Da za a zare kiɗan a bar waƙar, to ba zai ji daɗin kiɗan ba, saboda yana buƙatan ya ji al-aswatil hasana. Wal at'ima, ko abinci, abin da za a ɗanɗana da baki. Wani yana da zaɓi cikin abinci, yana son ɗanɗano kala kaza, wani baya son ɗanɗano kala kaza. Sai ka ga abin da wani yake so, shi kuma wani abin da yake ƙi kenan. Ko yanzu da yawa mutum ya rashin lafiya, zaka ga in ya tashi daga rashin lafiya, a ce ba shi da appetite ake cewa ko, zaka ga abin da kai in ka ci kana so zaka ji daɗi, shi kuma in ya ci wani sai ya ji kamar zai amai. Me yake so yanzu? Me shuwaka. Ko shi yanzu me shuwaka yake sha'awa, ɗaci yake so. Wani namijin goro yake sha'awa. To ko macen goro ma me abin daɗi a ciki? To amma wani da ka bashi alewa gwanda ka bashi goro. Ko misali wani da ka bashi alkaki, da ka bashi alkaki gwanda ka bashi namijin goro. Ko misali zai ce shi yafi zaɓen wannan. To haka dai a ɗanɗanawa abubuwa na ci, wal ashriba, ko abubuwa na sha, allaziza, masu daɗi. Aka samu wani zai ce maka, "Kai, ni bana son zaƙi, abubuwan zaƙi bana son su." Wani kuma zai ce maka, "A mu ai zaƙi shi ya kawo mu Abuja." To kaga yana son abubuwa masu zaƙi kenan ko? To su ma a masu zaƙin haka, masu abubuwa na sha, su ma zaka samu kowa da kalan abin da ya fi so. Wani ya ce a shi Coke kawai yake sha, wani ya ce Fanta, wani ya ce Maltina misali, wani kuma ya ce shi ruwa kawai ya ishe shi misali.
Wa ashbahiha, da makamantansu, duka wannan so ne, maili ne zuwa ga abin. Mimma kullu tabi'in salimin ma'ilun ilaiha, yace da makamancan wannan cikin abin da dukkan ɗabi'a lafiyayya take maili, take karkata zuwa gare shi, limuwafaqatiha lahu, saboda dacewar ta gare ga wannan abin. Awistil zazihi bi idraki bi hasati aqlihi, ko kuma jin daɗinsa da abin da da hankali ne ake jin daɗin abin, ba da baki ko da hanci ko da kunne ko da akwai abin da shi da hankali ne ake jin daɗinsa. Ya ce ma'ani batsina, ya ce abubuwan da ma'anarsu ta dalilin da yasa ake son su ɓoyayyun ma'anoni ne. Shi ne zai bada misali, ɓoyayyun ma'anoni ne sharifa maɗaukaka. Ya ce ka hubbis salihin, kamar son bayan Allah na gari. Mutum ya ji kawai shi duk inda ya ga wani bawan Allah ko ya ji tarihin wani waliyin Allah ko sahabin annabi ko ahlul baiti ko annabawa, kawai sai ya ji shi yana son su, ko bai taɓa ganin su ba. Uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala gadan shafa'a. Kaga wannan ba wata soyayya bace ta wani abinci ko abin sha ko abin da ido zai gani, a'a, wata soyayya ce batsiniya, amfanin ta ɓoyayye ne. Ko shi yasa wanda ba ruwansu da harkar bayan Allah, in sun ga masu son bayan Allah suna son bayan Allah, su ta mamaki, to menene mutum ma ya riga ya rasu amma kuna damuwa da shi? Har Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi, wa huwa rasulullah, akwai wanda ya taɓa cewa ina Allah ya ce a so shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shugaban halitta baki ɗaya, wanda Allah baya komai sai dan shi, an taɓa samun malamin da alasfika ya hura lasfika ya ce ina Allah ya ce sai a so annabi? Shi ya karanta Alqur'ani, Allah ya abu annabi, amma ba inda Allah ya ce a so annabi. Kaga kenan me ya fasaran wannan? Shi kar a dame shi da cewa a so annabi. Kaga wannan yana nuna maka mene? Akwai damuwa a baɗininsa, akwai damuwa a baɗininsa. Alaƙar igiyar alaƙar baɗininsa tsakaninsa da Annabi Muhammadu igiya ce yankakkiya, igiya ce yankakkiya, bata sadu ba, bata sadu ba. Amma akwai wanda su saboda soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in an faɗi sunan shi ma, an kama sunan shi, har su ma suke. Jiyan nan nake kallon irin films ɗin nan na Larabawa na su Imamu Malik. Ko Abu Ja'far al-Mansur ya kira Imam Malik yana son ganin shi. Imam Malik ya taho, da ya zo ya ɗan ɓata lokaci, dama da aka ji an samu yana karatun hadisi da ɗalibansa a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma wannan bafadan da ya zo bai san girman karatu ba, saboda shi bafade ne kawai. Saboda haka da ya taho da sauri, Imam Malik yana karanta hadisi, kawai yana kiran sunan shi, "Malik, wane yana son ganin ka, sarki wane, Abu Ja'far al-Mansur yana son ganin ka." Imam Malik ya ce, "A'a, muna karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka duro mana ka ce wani Abu Ja'far, waye kuma Abu Ja'far al-Mansur? Kaman kai ne yanzu a ce Tinubu na son ganin ka. Ai na jin ko ka mutu sai ka tashi, ba wai kana karatu ba, ko gawa ce sai ka tashi, sai dai yin hakikanin mutuwa kai. Amma irin mutuwan da mutane suke yi yanzu, yunwa tana kashe su, wani ma bai karasa mutuwa ba sai a je a binne shi, a kai shi na shafa a mai sallah, a ce ai ya mutu. Yunwa ce da za ku bar shi dan kwana 2 kuna dura mai madara, wata iri ya dawo. Sai shi mutum ya ƙara maimaita Imam Malik, sai ya ce, "Abu Ja'far sai yake kiran ka." Ya ce, "Kai, ina ce maka Annabi ya ce, kana ce min Abu Ja'far al-Mansur?" Sai ya ce mai, "Ka samu guri ka zauna." Ya samu guri ya zauna. Imam Malik ya karasa hadisin. Bayan ya karasa hadisin ya ce, "To, mun zo ƙarshen karatun hadisi, sai masu tambayoyi." Aka gama tambayoyi, sannan sai ya juya kan sai ya ce, "Me kake cewa ne?" Sai ya ce, "Abu Ja'far al-Mansur ne ya ce yana son ganin ka." Sai ya ce, "To, a ji a ce mishi ina zuwa in na kammala abin da nake." Aka je ana ta jiran zuwa Imam Malik. Can Imam Malik ya gama abin da yake, sai gashi ya zo. Bawwab mai kai wanda zai masa iso sai yake tambaye shi, ya ka ɓata lokaci? Sai ya ce mishi, "Ai a kafa na taho." Sai ya ce, "A kamar ka baka da abin hawa, yanzu nan zan gaya wa Amirul Mu'minin Abu Ja'far Mansur a tanada maka abin hawa mai kyau wanda zaka riƙa hawa kana zagayawa cikin Madina da bayan garin Madina." Sai ce, "Ai ba zan iya hawa dabba a garin Madina ba inda Annabi ke kwance sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba zan iya hawa dabba, ina kan dabba tana takawa a garin Madina a ƙasar da Annabi ke kwance." Imam Malik aka ce bai taɓa sa takalmi ba har tun rayuwar shi a garin Madina. Ka san ko bai taɓa rayuwa a wani gari ba sai Madina. Shi kaɗai ne a malaman musulunci wanda bai je kowane gari karatu ba. A Madina ya fara karatun shi, a Madina ya kammala karatun shi, a Madina ya karantarwarsa, a Madina har ya rasu ya koma ga Allah, Imam Malik.
Amma bai taɓa sa takalmi a garin Madina ba. Komai rana, ka san ko rana irin rana ta Hijaz, irin zafinta. An taɓa sai ce, wallahi nauyi nake ji, kunya nake ji, ƙasar da Annabi ke kwance cikin ta, ni kuma ina taka ta da takalmi. Sai ce da akwai wani yanayi ma da ba sai an taka ƙasa ba, da wannan yanayin zamu yi. To wannan in an tambaye ka me ma'anar soyayya, ka ce wannan abin da Imam Malik yayi shine ma'anar soyayya. Ba wata ibara, duk kamar ibarorin ka ajiye musu kayan su, ka ce wannan abin da Imam Malik yayi shine hakikanin soyayya. To haka ita soyayya, wato ana so a ce mana ita soyayya infiali ne alama yuwafiq al-insan, wato ko alama yuwafiq bihi al-insan, wani aiki komai kankanta cikin abin da zai dace da mutum. Ma'ana soyayya ba wai da baki ba ne ake cewa ni masoyi ne, ni masoyin Annabi ne, ni masoyin Allah ne, ni masoyin bayan Allah. La, kai masoyin Annabi ne, me kai da yake nuna son Annabi? Me kai da yake nuna son Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aikinka? Me ya aka ganka cikin koyi da Annabi? Ya aka ganka cikin nisantar abin da Annabi ya hana? Wannan ne soyayya kadai. Ihu, tumami, faɗuwa, yawan halatta tarika, kowa zai iya, amma ba wanda zai iya masala aiki cikin soyayyar sai masoyin gaske. Sai masoyin gaske shi zai iya masalawa cikin aikata abin da zai dace da abin da masoyin shi yake so. Yace to soyayya, yace ka hubbi salihin, kaman san bayan Allah, wal ulama'i, da malamai, wa ahlul ma'rufil ma'suri anhum asiyarul jamila. Yace da kuma san mutanen kirki, ko da ba malamai da salihai ba, mutanen kirki wanda tarihi ya ambaci kyawawan ɗabi'unsu. Kawai ka ji kana son su saboda kyakkyawar ɗabi'a kaza, ko da mutumin nan ba musulmi bane, ka ji kawai kai dai wannan ɗabi'a ta maka. Ko lokacin da Addi ibn Hatim al-Da'i ya zo zai musulunta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ƴan uwarsa. Da suka taho, da yake dan wadata ne, sarƙar da ke wuyan shi wato wani irin ɗanyen narkakken ƙaton gwal ne a wuyansa, amma na cross a wuyansa, wanda wannan abin biliyoyin kuɗi ne. Da ya zo zai musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, alƙi anka hadha salib, ka fara jefar da wannan abin da yake wuyanka tukunna, sannan ka musulunta. Haka ya cire cross ɗin, gold fa, zinare, ya cire ya yi wulli da shi. Da ya wulli da shi, bayan ya musulunta, wasu suna suka ce, to ai abin da Annabi yake nufi ka cire, kar ka ƙara sawa wannan abin da ka miliyoyin kuɗi, ka je ka ɗauko kayan ka. Sai ya ce, kai, Annabi ya ce in yada abu, ku ce in ɗauko. To ba shine mahallin shahid da nake so mu kai ba. Babansa Hatimu Da'i an yi shi zamanin jahiliya, wato kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dab da zuwan manzon Allah, tunda kaga har ga 'ya'yansa su riski zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ne mai kyauta. An ce idan kyautar shi, idan zazzaɓin kyautar shi ya tashi, raƙuma yake sawa a sawo da yawa, sai ya tafi daji cikin namun daji, sai ya sa a yanka waɗannan raƙuman a feɗe. Bayan fa ya wadatar da mutanen gari, ko ya wadata, in ya rasa shi, idan ya rasa ya zai kyautawa zai ba, sai ya sa a sai raƙuma da dabbobi, sai a tafi daji, su zakuna da kuraye, waɗannan abubuwan ne da ke cin nama, sai ya sa a ɗebi ma'aikata a je a yanyanka raƙuman nan, a sassoke su, a feffeɗe nama, a watsar a cikin daji. Kawai ya ce dabbobi yake so ya ba, saboda kyauta irin ta Hatimu Da'i. Saboda haka dai manzala sasa yana ba da labarinsa da labarin kyautar shi, kuma ba musulmi ba. Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa masa azaba saboda mai kyauta ne shi. As-sakhiyu habibullahi walau kana kafiran, ko walau kana kafiran, wal bakhilu aduwullahi walau kana aliman. Mai kyauta masoyin Allah ne ko da kuwa ba musulmi bane. Marowaci maƙiyin Allah ne ko malami ne shi. A musulunci ba ko da malami ne, in dai marowaci ne, Allah baya son rowa. To kaga misali Kaga ai tarihi ne ba da tarihin wane? Hatimu Da'i. Har manzala sasan da kanshi yana ba da misali da Hatimu Da'i, yana gaya wa shi Addi ɗansa da ‘'yar uwarsa Fatima da suka musulunta, yana gaya musu cewa babanku ba a taɓa yin mai kyautar shi ba. Shi yasa aka ji sahabbai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ne in ya tashi kyauta zai maka kyauta saboda ta Hatimu Da'i. Saboda shi Hatimu Da'i an ce daga kyautar shi yakan bayar da duka abin da yake mallake da shi a wannan lokacin. Duk abin da yake da shi zai bayar. Da gobe ma in ya zo zai bayar. Gashi da na faɗa cewa shi kyautar shi ba ma ɗan adam ba, har dabbobi yake mai kyauta. To kaga wannan wato akwai wanda zuciyar shi kuma tana maili zuwa ga wani wanda tarihi ya kawo mai wani kyakkyawar ɗabi'a, kawai sai ya je yana son shi ko yana son wannan kyakkyawar ɗabi'a ɗin. To har Allah ma yana son kyakkyawar ɗabi'a, ko da kuwa ga mutumin da yake ba musulmi ba. Wal af'al al hasana, da kuma ayyuka kyawawa. Wani yana son aiki mai kyau, ko da bai zai iya ba, ya ji an ce ga wani ya ɗau nauyin marayu, ko ga wani ya taimaki mabukata, ko ga wani ba shi da aiki sai sama mutane aiki. Haka dai wanda ya ba mu masallacin nan, Allah ya saka masa lafiya ya ƙara masa lafiya, Alhaji Wada Aliyu, sarkin yaƙin Kano, hakimin Ajingi. An ce dalilin da ya sa Ado Bayero ya bashi hakimi shine ba an ce sarkin Kano Ado Bayero ya ce bai taɓa sanin wani mutumin da ya taimaki mutanen Kano kamar Wada Aliyu ba. Kanawa sama musu aiki a Abuja, taimaka musu bayan an sama musu aikin su mallaki mahallai, su mallaki abubuwan da da wahala za su iya mallakan shi. Haka dai wato wani mutum ɗaya wanda ya yi irin aikin da ya yi daga damar da ya samu, Ado Bayero shi bai taɓa gani ba, saboda haka lalle lalle ya zama hakimi cikin hakiman shi. Sai ya bashi mene? Sarkin yaƙin Kano, hakimin Ajingi. Allah ya ƙara masa lafiya, ran nan mun je mun ziyarce shi. To haka alfa'alul hasana, fa inna tab'al insan, yace domin ɗabi'ar ɗan adam a yanayi na ɗabi'ar yanda Allah ya ɗan adam, ma'ilun ila shagafi, mai karkata ne zuwa ga shagaf. Wato ɗan adam yana karkata zuwa ga ashagaf, shi ma sunan soyayya ne, amma ba a ce ma soyayya shagafu sai soyayyar da ta mamaye zuciya har ta rufe ido, mutum zai iya aikata abin da ba daidai ma don soyayya. Ko shi yasa Allah ya bada misalin soyayyar da Zulaika take ma Annabi Yusuf. Allah ya ce qad shagafaha hubba, qad shagafaha hubba. Ash-shaghafu al-muhabbatu ne, amma ba a ce mai muhabbatu ta kai shagafu sai in ta rufe idon mutum zai iya aikata komai a gaban kowa dan abin da yake so. Shi yasa Allah ya ambace ta da qad shagafaha hubba. Wannan ayar ana tasrifin ta sosai, da muna ba da sirri da na ba da to, amma da yake mu a ƙa'idar ba ma ba da sirri, ma'ana fa sirru kasmihi, shi sirru a sirru ne, amma da in na gaya muku wani abu na wannan ƙarshe gafa hahu ba din za ku amfana da shi sosai, musamman masu son ƙarin aure da masu son aure da masu son suwafin. Haka dai ba ana suwafin ba? A'a, ba dai a lasifika ba kan kalla, kuma sai ka tanadi kuɗi masu ɗan nauyi haka tukunna. In na ji dumus, kai ma sai ka ji dumus. Ya ce ma irin ila shagaf, wasa fa nake, amma ba wai ba sirrin ba, akwai shi, amma wasa nake da nake cewa zan bada ko sai na ji dumus ko waye, wallahi wasa nake. Duk wanda yake so ya tafi wajen Malam Salmanu. Ma'ilul ila shagafi, yace mai karkata ne zuwa ga soyayya mai rufe idanu, bi amsali haula, da misalin waɗannan abubuwan da aka ambata. Wani in ya ji wani saboda son wani bawan Allah har zai iya guluwi. Ah, ba a yi guluwi cikin Annabi Isa ba ko? Aka ce saboda tsabar son da suke ma Annabi Isa, suka ga me za su yi na su haƙƙaƙa wannan soyayya, kawai su ce shi ɗan Allah ne, ko su ce shi Allah ne. Ko Maryam an ce Allah ce, an ce matar Allah ce, duk soyayya ne, wuce gona da iri da cikin so, shagafu kenan. Ko mutanen Sayyidina Ali masu guluwi cikin Shi'a, tun yana raye Sayyidina Ali aka samu masu cewa shi Allah ya yi hululi a cikin shi, saboda tsabar soyayya sun wuce wuri. Sayyidina Ali ya ce ni to dama Allah yana hululi cikin halitta ne? Ya ce wannan sun fita daga musulunci, sun yi ridda, a kama su, a azabtar da su. Sai yasa aka yi wani abu don tsoratar da su, yasa aka hura wuta, Yace duk wanda aka samu yana da aƙidar Allah ya yi hululi a cikina, a ƙona shi. Da aka ta kamo su za a ƙona, suka ce to ba gashi ba, yanzu ne ma muka tabbatar Allah ya yi hululi, tunda ai Allah ne yake zaɓen biyu, yake zaɓi biyu, ya yi ma wani rahama ya azabtar da wani. To yanzu Allah da yake cikin Aliyu ya yi umarni wa Aliyu ya azabtar da mu, saboda haka mu daɗi ma muke ji a ƙona mu, ai umarni ne Allah. Sai na ce ku ƙyale su, ku musu wa'azi, wannan wutar ba za ta sa su gane ba, ku ta musu wa'azi, ku gaya musu cewa wannan aƙidar ridda ne, hululi, Allah ya hululi cikin halitta. To kuma ba wani abu ne, wallahi rufe ido ne da soyayya, rufe ido ne da soyayya. To haka zaka samu da yawa bayan Allah an samu wanda suka yi irin wannan rufe ido din cikin sansu. Saboda haka in wani yanzu saboda soyayya ko saboda hauka ya zo ya ta faɗin maganganu akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mahaukaci ne malam, ba mai hankali ba ne. Irin wanda suka ce wa Annabi Isa Allah ne, irin wanda suka ce wa Sayyidina Ali Allah ya hulule a cikin shi ne. Ko bayan Allah da yawa an samu a tarihi wanda aka wuce wuri a kansu. Wani soyayya ce in ta wuce ka'ida, to ita ce take kaiwa zuwa ga irin wannan, sai mutum ya rufe ido gabarin abin da yake so din, abu na wato gabarin daidai har ya wuce wuri. Hatta ya buluga ta'assub, ya ce har soyayya takan iya lulluɓe ido bayan ta rufe zuciya har ta kai ga zuwa ga ta'assubanci. Ka san ta'assubanci? Ta'assubanci shine ba zan karɓi gaskiya daga wajen wanda ba nawa ba, wanda yake nawa ko yayi rashin gaskiya gaskiya yayi, shine ta'assubanci. Zan iya yaƙar wane komai daidan shi da gaskiyar shi dan ba ma tare. Zan iya yi tare da wane ko da ba daidai ba akan daidai yake ba. Ta'assubanci kenan. Irin abin da yake faruwa da mu yanzu. Ko shi kuma kuskure ne, ta'assub fid din. Yace to soyayya tana bayuwa zuwa ga ta'assubanci bi qaumin li qaumin, ga waɗansu mutane akan waɗansu mutane. Kawai mutane sai su ce mu ƴan ƙungiya kaza ne, saboda haka shikenan duk ɗan ƙungiyar mu duk kuskuren da ya za mu iya bashi uzuri, ko ma duk kuskuren da ya daidai ne. Ɗan ƙungiya daban, ɗan ɓangare daban, ɗan firƙa daban, ko ya yi daidai za mu ɓata wannan daidai ɗin, za mu ce a'a ba daidai ba ne. In ya rashin daidai ko ba ta yadda za mu bashi uzuri. Wannan ta'assubanci ne da mutane kan yi saboda wuce wuri akan san mutanensu ko san jama'arsu ko san firƙarsu ko san danginsu ko san ƴan uwansu. Wa tashayyu'i min ummatin fi akharin, ya ce da kuma tashayyu'i daga wata al'umma, ma'ana tsabar soyayya makaɗaiciya shine shi'a ko shi'a, biyayya da za ta rufe maka ido ga barin bin wani sai wannan wanda kake so. Yace to shashayyu min ummatin, daga wata al'umma, fi akharin, cikin wata al'umma daban, ma yu'addi ila al-jala'i an al-awtan, abin da har ya bayu zai iya bayuwa zuwa ga korar waɗansu daga garuruwansu, wato yaƙi kenan. Zai iya bayuwa zuwa ga yaƙi, zai iya bayuwa zuwa ga yaƙi. Idan wani yana son wani abu ya karkatu zuwa ga abin ko yana ƙin wani, shikenan ta'assubanci zai iya kai shi zuwa ga har ma kaji ana yaƙi ƙabila kaza da ƙabila kaza, ko jama'a kaza da jama'a kaza, ko dai yaƙi na makami ko yaƙi na hankali. Domin yaƙi kala biyu ne. Akwai yaƙi alghazu bisaif, wato yaƙi da takobi ko da makami. Akwai alghazu fikri, yaƙar tunani. Yaƙar tunani, ruƙonka da abin da kake so da wuce wuri har ya sa ka riƙa yaƙar duk wanda baya tare da wannan abin, ko dai ka yaƙe shi da makami, ka ce masa arne, ka ce masa kafiri, domin duk wanda ya ce maka mushriki abin da yake nufi jininka ya halatta. Duk wanda ya ce maka dan bid'a yana nufin a yaƙe ka. To in ƙaninsa ya zo ko ɗansa, shi kuma sai ya ɗau makami, sai ya ce ai dama baba ya ce mushrikai ne, baba ya ce yan bid'a ne, baba ya ce kafirai ne, shikenan sai a ƙaddamar. Ko kuma in ba zai iya yaƙar ka da makami ba, sai ya ka samar da wata hiya da zai rinka yaƙar tunaninka. Dole sai ya sa maka son wannan abin da yake kai, ko da kuskure ne, sai ya cire maka abin da yake saɓa da kake kai saɓanin nashi. Ya ce har yana bayuwa zuwa ga jala'il autan wa hatakil hurum, da kuma keta alfarman mutane masu alfarma. Jiyan nan wani yake ce min shi ba abin da ya fi damun shi a harkar social media kamar kaga waɗansu yara marasa kunya da sunan malamai, Ba wani mutum mai mutunci a ƙasar nan da ya wuce zagi a wurinsu. ‘Yan wannan ɓangaren suna zagin wa'incan, ‘yan wancan ɓangaren suna zagin waɗancan. Ko da yake wannan sanannen abu ne, an san suwa suka haifar da shi. Yanzu kuma su ya fi damu, wato keta alfarmar masu alfarma bayan Allah na gari, a zage su, a ci mutuncinsu, a musu ƙarya, wanda wani bai cin abinci sai da yi wa bayan Allah sharri da ƙage da ƙarya. Wani shi cikin abincin shi yana nan, a nan abincin shi yake, a nan yake samun jama'a, a nan yake yin suna, ma'ana da wannan zai yi suna ya ɗaukaka cikin zagin bayin Allah, cikin ƙin bayin Allah, cikin ɓatanci ga bayin Allah da bai haɗa zamani da su ba, balle ya gansu, balle wani abu ya shiga tsakaninsu. Amma ba shi da karatu, ba shi da da'awa, sai ɓata bayin Allah. Yanzu akwai da yawa, kuma na san kuna tunawa kwakwalwarku, akwai wanda baka taɓa sanin ya taɓa fassara ko bismillah da sunan malinta ba, amma ka san shi a sunan malami. Amma zaka iya tuno wa'azozinsa 100 da yake zagin ɗan ɗariƙa ko yake zagin ‘yan kaza. Ko aikinsa kenan raddi, zagi, raddi, martani, zagi. Wannan ta'assubanci ne zuwa ga wani ɓangare da nuna ƙiyayya zuwa ga wani ɓangare. Hatikil hurum wa ihtiramun nufus, wa ihtiramun nufus, da kuma ma rasar da rai. Har yaƙe-yaƙe ana yi na rasar da rai dan ta'assubanci ga wasu mutane zuwa wasu mutane. Yace to duka wannan soyayya ce kan yi ƙarfi har ta kai ga shagafu, ta kai zuwa ga ta'assub, abinda addinin musulunci ya hana. Aw yakuna hubbuhu iyyahu limuwafaqatihi lahu min jihati ihsanihi. Ya faɗa abubuwa misalai guda biyu, bari mu ƙara da na ukun sai mu dakata. Yace aw yakunu hubbuhu, yace ko kuma ya zama shi mai son mai yin soyayyar, ya zama soyayyar shi zuwa ga abin da yake so, limuwafaqatihi lahu min jihati ihsasihi, ya zama dacewan shi da wannan abin da wannan yake aikatawa wanda ya dace da ihsas, wato wanda ya dace da abin da yake mai daɗi lahu a gare shi, wa in amihi, ko kuma wani taimako ni'imta shi da yayi, wani abu da ya mai, ya taɓa min kyauta mai girma, shi ya taɓa min kaza, ya bani gida, ya bani mata, ya bani mota, ko ya bani kaza. Kawai dai ka riƙa son wani mutum dan wani abu wanda zaka iya turowa na ni'ima da ya maka, shi ya samun mun aiki, shi ya mun kaza, shi ya mun kaza. Yace to wani shi kuma ta nan ne yake nuna soyayyan shi. Faqad jubilatil nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha, yace domin ya zo a hadisi cewa an halicci zukata a bisa san wanda yake kyautata musu. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa'a ilaiha. An halicci zukata a bisa zuciya tana son mai kyautata mata, tana kin mai munanta mata. Fa iza taqarrara zalika hadha, yace to idan waɗannan abubuwan guda uku da aka ambata duka sun tabbata, ka gane cewa soyayya tana zuwa a tsayin kashi uku, ko dai soyayya ta wani abin da daɗinsa za a ji da baki ko da ido ko da hanci ko da sauran abin da hawasul khams za su iya samarwa, ko kuma a'a soyayya ce kawai wadda ita kuma tana soyayya ce wadda ba'ini ne yake hukunta ta, wadda ya bada misali kamar son salihai. Yace ko kuma soyayya ce ta wani mutum da ya taɓa kyautata maka ko ya ni'imta ka ko ya dace da wani abu da yake yi kake so. Yace to duka in ka ajiye waɗannan guda uku, ka lura da waɗannan abubuwan da uku da aka bada misali da su sun tabbata, yanzu ka gane. Yace to nazarta hazihi al-asbaba kullaha, ka lura da waɗannan abubuwan duka uku da aka ambata, yace zaka same su fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam, suna nan sun tattara a cikin haƙƙin Annabi Muhammadu. Duka abubuwan da aka bada misali da su, kowanne zaka iya ɗaukan misalin ka sanya cikin Annabi ya sa ko don wannan kaso Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa alimta annahu sallallahu alaihi wasallam jami'un li hadhihi al-ma'ani. Yace zaka samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya tattare duka ma'anonin waɗannan ma'anonin da aka ambata guda uku, as-salasa al-mujibati lil muhabba, wanda su suke wajibtar da soyayya. Ko dai soyayya wadda gaba ce za ta wani abu ne zaka gaba ka ce za ta ji tana son abu kaza, bakinka ne yake so, ko kunnenka ne yake son kala kaza, ko hancinka ya fi son ƙanshi kaza, ko kuma na biyunsu ya zama soyayya ce batsiniya, ma'ana son bayin Allah, son masu kyawawan ɗabi'u, son mutane na gari, ko da ba wai wannan ko ba shi da alaka da addini, ko kuma soyayya na wanda ya taɓa maka alkhairi. Yace to duka waɗannan uku in ka tattara, Waɗannan fuskokin uku sun tattaru cikin shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace to ko dan wannan Annabi sallallahu ya cancanci kowa ya so shi. Za mu kwana a nan domin mun samu wurin kwana insha Allah. In Allah ta'ala ya kai mu sati sai mu ƙara sababi. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da soyayyar mu, ya tabbatar da ita, Allah ya sa mu masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika ne, Allah ya sa ala ranar lahira mu tashi a masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu da zai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so, bai yarda da wannan abin ba, Allah ka nisanta mu da shi. Bijahihi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.